الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau uku kenan. Yau 3 ga watan Rajab, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 123. Yau za mu tashi farkon aya ta 124, insha Allah. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين، أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalmatin. Tuna ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarabci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, fa atammahum, sai Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomin da Allah subhanahu wata'ala ya jarabce shi da su. Qal, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da shi inni ja'iluka lin-nasi imama, mun sanya ka ka zama jagora a cikin al'ummanka, ka zama jagora a gidan duniya. Qala wa min dhurriyyati, sai Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce ya Ubangiji, ina roƙon shugabancin nan da jagorancin nan ya ɗore gaba ɗaya a cikin zuriyata. Qal, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mun amsa maka, amma da sharaɗin la yanalu ahadiyad zalim, duk wanda yake azzalimi ba zai samu wannan annabci ba, ba zai samu wannan jagorancin ba. Ina fata an gane. Malaman tafsiri sun tattauna akan cewa waɗanne kalmomi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarabci Annabi Ibrahim da su har ya cika su, ya samu wannan matsayi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wasu daga cikin malamai suke cewa su ne kisanul fitra. Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi Ibrahim da ya toge ya tabbata akan kisanul fitra ɗin nan da ake faɗa. Shine na farko, mutum ya aske gashin hammata, ya aske gashin mara, sannan ya aske gashin baki, sai kaciya, sai kuma yanke farci. Waɗannan su ne kalmomin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim da su, sai kuma Annabi Ibrahim ya yi su, ya nemi lada a wurin Allah, sai Ubangiji ya karɓa masa. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce manasikul Hajj, ayyukan aikin hajji daga kaza sai kaza sai kaza sai kaza da sauransu. Wasu kuma suka faɗi saɓanin haka. Mahama ya kun min al'amri dai, abubuwan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarabci ko ya umarci Annabi Ibrahim da su, Annabi Ibrahim ya aikata waɗannan abubuwa. Dama kuma ba a samun daraja da ɗaukaka sai bayan aiki. Haka kawai ba za ka zama wani abu ba, sai ka yi aiki tukuru, sai Ubangiji ya karɓi wannan aikin naka, sai ka ga an ɗaga darajarka. Wannan muna magana akan daraja da ɗaukaka ta Allah subhanahu wa ta'ala, wacce mutum zai same ta daga Allah madaukakin sarki kuma ya samu lada a kanta. To wannan tana zuwa ne bayan aiki, sai mutum ya yi aiki. Shi yasa bayan Annabi Ibrahim ya cika waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da shi, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, mun sanya ka ka zama shugaba a ban ƙasa. Ina fata an gane. Sai Annabi Ibrahim ya roƙar wa zuriyarsa, sai Ubangiji ya ce a duk wanda yake azzalimi, waye azzalimi a nan? Shine mai sabo. Duk wanda yake mai laifi, mai kaza, mai waye, to Ubangiji subhanahu wataala ba zai sanya shi ya zama cikin annabawa ba, zai sanya shi ya zama cikin bayi da Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓe su, aka keɓance su da wani abu na daban ba. Ina fata an gane. Sai malamai suka ce ashe kenan abin da ya fi wajen jagoranci shine a samu wanda yake mai bin Allah, mai tsoron Allah, kamar yadda ya kiyaye amanar da take tsakaninsa da tsakanin Ubangiji subhanahu wataala, wannan shi zai sa kuma ya kiyaye amanar hukuk na mutane. Amma in bai iya kiyaye amanar da take tsakaninsa da tsakanin Allah ba, ta yaya zai iya kiyaye haƙƙin mutane? Ba zai iya kiyaye ba. Na fata an gane. Sai Ubangiji ya ce la yanalu ahdi adh-dhalim. Kaf annabawa da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko su, sai da ya duba ya ga duk zukatan mutanen duniya ba wacce ta kai waɗannan zukata na annabawa, sai Ubangiji ya aiko su gidan duniya ya ce ku zama ku ne annabawa, ku ne jagorori. Mu duba haƙurin da suka yi, mu duba yadda suka yi wa addini hidima, ba wanda ya kai su, ba wanda ya kama kafarsu. Mu duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, girma da matsayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Amma wannan Aisha ta ce sai da aka yi yaƙin Khaibar sannan muka fara koshi a gidan Annabi. Waye zai iya haƙuri akan haka? Matsayi da daraja da girma na Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka je yaƙi aka fasa masa goshi, aka karya masa haƙuri, kuma duk da haka bai daina yin addini ba, bai ja da baya ba. An yi alƙawarin a kashe shi ya fi saukan, amma duk da haka bai sa ya ja baya ba, bai sa ya daina yin ainihin addinin da yake yi ba. Haka in muka ɗauki irin su Annabi Nuh, wanda sai dai shekara 950 yana fama da mutane suna kama shi su ne masa duka, amma bai daina da'awa, bai daina kira a zuwa yi shari'a musulunci ba. In muka ɗauki irin su ainihin Annabi Ayub da aka jarabce su da rashin lafiya, irin su kaza, haka haka za ka gaba ɗaya kuma suka yi haƙuri. Haka yi ka ɗauki irin su Annabi Nuh da Annabi Lut, bayan fitinar al'umma da aka jarabce su da ita, kuma aka jarabce su da fitinar matansu, a duk da haka suka yi haƙuri, suka toge akan addinin musulunci, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa musu. Wasu sai kaga tun a duniya Ubangiji subhanahu wataala ya ɗaga darajarsu, wasu kuma sai sun je gurin Allah. Sai ga a duniyan ba a ɗaga ba su samu wal'alla wani sassauci ko wani kaza na wannan cutarwa ba, sai sun koma gurin Allah subhanahu wataala, sannan sai ga abun yana karuwa kala kala, suna ganin ninkin ba ninkin abun da suke tsammani za su samu a gurin Allah subhanahu wataala dalilin wannan haƙurin da suka yi. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nas wa amna. Tina lokacin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zama makoma ga mutane, wa amna, kuma ya zama sakan, ya zama nutsuwa, wa takhidhu min maqami Ibrahim musalla, sannan kuka rinka rukun daidai maqami Ibrahim, guri ne wanda ake tsayawa a yi ainihin sallar nafila a cikinsa. Na fata gane wannan. Malamai suke cewa addu'a ce Annabi Ibrahim ne, wanda mun zo maganar kissa ginin Ka'aba nan gaba kaɗan za ku ji ta. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa: waja'al afidatan minan nasi tahwi ilai. Allah, ka sanya zukatan mutane ta rinka komawa, ta rinka jin san zuwa gurin. Shi yasa za ku ga da an ce yanzu sau Makka, da wanda ya je da wanda bai je ba, kowa zuciyarsa so take, kowa so yake ya je. Wanda ya je so yake ya koma, wanda bai je ba so yake ya je. Yanzu al'alla daga bakin nan na ya ce maka kowa zuciyarsa ta kawo masa, ta ajiye masa Ka'aba, yanzu ji yake kamar ga kaza, ga kaza, ga kaza yana gani. Gaba ɗaya zuciyarsa da kaza da tunaninsa ya koma zuwa gurin. Wani addu'a ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Ba wani guri da mutane suke turereniya suke zuwa kuma suke son su koma kamar wannan gurin, babu shi, babu shi. Sannan ba inda ake wa hidima kamar yadda ake wannan gurin. Wa amnan, kuma ya zama ainihin amnu sakan ga duk wanda yake zaune a ciki. Ai Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana cewa wa man dakalahu kana amina, duk wanda ya shiga gurin to ya aminta gaban duk wata cutarwa mai cutarwa. Aka ce kai ko da mutum ne fiye ya gudu gurin, haka za a zuba masa ido har sai sanda ya fito, sannan a ainihin tsayar masa da haddi. Ba za a cire ciyawar gurin ba, ba za a sare shuka gurin ba, ba za a sare bishiyar gurin ba. Na fata gani, illa iskar, sai bishiyar iskar kawai wacce take fitowa a zamanin Annabi, su kuma sahabbai suna ɗaukar ta suna ainihin amfani da ita wajen rufi, sai Annabi ya ba su dama cewa wannan za ku iya cira, amma bayan nan ba a ciran duk wani abu da ya zo gurin. Yan wa da kalahu kana amina. Haka hatta dabbobi ba a kashe su kawai, illa kamsu fawasi wanda suka zo a cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kashe su a harami da wajen harami, irin su maciji, su kunama da sauransu, amma bayan su ba a kashe wata dabba ko makamancin haka. Sai Ubangiji ya ce: wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Wannan ayar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa maganarsa ta dace da maganar Allah a wasu gurare. Ya ce wata rana sun je Ka'aba, sai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama: wannan ba Ka'aba ba ce? Yace Ka'aba ce. Yace wannan ba shine maqam Ibrahim ba, daidai yadda Annabi Ibrahim ya rinka takawa lokacin da suna gini? Yace ƙwarai kuwa. Yace to yanzu kuma ba rinka yin sallar nafila raka'a biyu a daidai nan gurin ba? Nisan da muka yi dawafi sai mu zo mu yi sallar nafila raka'a biyu. Sai Ubangiji ya saukar da wannan aya: wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla.
Ku riƙi maqamu Ibrahim ya zama guri da za a rinka yin sallar nafila raka'a biyu, ita ce sunnatul tawaf. Idan mutum ya tawafi guda bakwai, sai ya dawo daidai maqamu Ibrahim, sai ya sallar nafila raka'a biyu. Na fata gani, saboda malamai sun tattauna akan cewa in mutum ya je Ka'aba Saudiya ba sallar farilla ba, in ka nufaci sallar nafila, da kai sallar nafila da kai dawafi a gurin, wanda ya fi lada? Wasu malaman suke cewa duk mutumin da yake ba dan Maka ba ne, to ya dawafi ya fi sallah lada, saboda in ya dawo gida ba zai samu inda zai yi wannan dawafin ba. Amma in a can ne ba ya samu ya ta dawafinsa yana ta kaza da sauransu. Sannan duk sanda mutum ya kewaya guda bakwai nan ya zo ya sallar nafila, Allah yana amsa masa addu'a. Za da yawa za ga mutane har ɗan siyasa sukan ƙoƙarin a biya wa wasu da yawa su tafi umara. Ka je kullum kayi dawafi, kayi dawafi, ka tsuguna, ka zo ka ce wa da Allah masa ya ci ya abin da za ka yi ta faɗa kenan da sauransu. Saboda haka ya halatta mutum in ya gama ya sallar nafila sai ya addu'a. Amma wanda yake Makka kuma sai aka ce sallar nafila ta fi gare shi. Ina fata an gane. Allah ya samu dace. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da cewa wa ahidina ila Ibrahim. Haka ne. Wa ahidina ila Ibrahim wa Isma'ila an tahira baitiya. Mun alƙawarta ko mun umarni zuwa ga Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il an tahira baitiya, su rinka tsaftace Ka'aba, ɗakin Allah, litta'ifin, saboda masu zuwa su yi ɗawafi, wal akifin, saboda masu itikafi, wa ruka'i sujud, sai kuma saboda masu sallah. Ma'ana Ubangiji subhanahu wataala ya umarce su da su rinka tsaftace ɗakin Ka'aba. Tsaftace shi shine mutum ya cire duk wani abu wanda yake na ƙazanta ko na kaza a cikinsa, ya share, ya goge, ya tsaf, yadda duk wanda ya zo zai yi ibada, zai ibadar cikin daɗin rai. Na fata gane. Wannan kuma dama tuni aikin Qurayshawa ne. Bayan Annabi Ibrahim ya toke yana yi a kai, ya bar gado ga al'ummarsa, haka har abun ya biyo cikin Larabawa, suka zama suna haɗa kuɗi wanda za a tsaftace ɗakin Ka'aba, sannan a yi wa duk wanda ya zo zai ibada a ciki a yi masa ainihin hidima. Sannan kuma Ƙur'ani ya gaya mana cewa tsaftace masallaci da tsaftace Ka'aba da kula da shi, wannan aiki ne na rago ba zai iya yi ba sai mutumin da yake mai imani, mai rabo a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai aka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa: innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Kadai wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, su ne wanda za ka suna raya, suna tsaftace ainihin masallaci, suna raya ainihin masallaci. Shi kuma kula da masallaci da tsaftace shi, dama suka ce abubuwa guda biyu ne ko uku: gina shi raya shi ne, share shi da goge duk wani ƙazanta da take ciki raya shi ne, ka zauna ka yi karatu a ciki shi ma raya shi ne. Aka duk wannan abubuwa guda uku suna da nau'in kula, suna da nau'in tsaftace masallaci. Ba wanda zai iya yi sai wanda ya imani da Allah subhanahu wataala, ya imani da ainihin tashin alkiyama. Littaifin dama an san dawafi. Dawafi shine wannan kewaye da ake yi a ainihin jikin Ka'aba. Na fata gane, mutum ya kewaye sau bakwai. In Allah ya sa mun zo karatun hadisi, za mu bi ta kai, za a yi bayani dalla dalla insha Allah. Haka shi ma itikafi ibada ce wacce ake yin ta wani Allah ko a Ramadana ko a wajen Ramadana. Ita ma in karatu ya biyo ta kai, insha Allah za mu yi bayani ta dalla dalla da sharuɗanta. Roka'i sujud kuma sallah ake nufi, imma sallar nafila, imma ainihin sallar farilla. Allah ya samu dace. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce: wa idh qala Ibrahim, tina ya Muhammad, lokacin da Annabi Ibrahim yake cewa: rabbi ja'al hadha baladan amina, ya Ubangiji, ina roƙon ka sanya wannan garin ya zama gari ne na aminci, warzuq ahlahu min ath-thamarat, ka azurta wanda suke sukan mazaunansa da 'ya'yan itatuwa, man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya da Allah a cikinsu, ya ba da gaskiya da ranar tashin alkiyama. Na fata gane. Ka sai Ubangiji ya ce da shi: wa man kafara, har wanda ya kafirce ma, Fa umatti'uhu qalilan, za mu dan yadda shi daɗi ɗan kaɗan, summa adtarruhu ila azabin nar, sannan sai mu ɗauke shi zuwa azabar wuta, wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta zama ainihin wutar jahannama. Malamai sun tattauna kafin mu je bayanin wannan ayar cewa me hikima Annabi Ibrahim ya zo yake magana cewa warzuq ahlahu min ath-thamarati, sai ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Amma iya wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar tashin alkiyama shi yake wa addu'ar a azurta shi da 'ya'yan itatuwa da abinci da arziki. Sai Ubangiji ya gaya masa a malamai suka ce saboda a farkon lamari da aka sako shi aka ba shi annabta, sai ya roƙi cewa har zuriyarsa ma wannan abin ya bi su. Sai aka ce la yanalu ahadiyar zalimi, duk wanda yake azzalimi bai yi imani ba, bai yi musulunci na ƙwarai ba, ba zai samu wannan ba. To sai Annabi Ibrahim ya ɗauka a nan ma wajen wannan arzikin na duniya ba za a ba wanda yake kafiri ba. Shi yasa da ya tashi addu'arsa shi ma sai ya keɓance mu ne da addu'a, ya fitar da ainihin kafirai daga cikin addu'a. Sai Ubangiji ya fara masa cewa a ai shi jin daɗin duniya kowa ana bashi. Kullun numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik, kowa za a bashi, kowa za a bashi, da kafiri da mumini, kowa jin daɗin duniya zai same shi. Amma kaɗai shi kafiri in ya gama nasa zai koma cikin azaba, shi kuma mumini in ya gama duk yadda ya samu duniya kamar kurkuku take a wurinsa idan ya kwatanta da ni'ima da daɗi na aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da a ce duniya ta kai ƙimar fiffiken sauro, da kafiri ba zai iya samun makwarwa ɗaya na ruwa ya sha ba. Ba su dai ba ta da ƙima a wurin Allah, shi yasa Allah ya ba wa kowa ya samu, kowa ya yi tarayya a ciki. Sannan za ku ga da yawa waɗanda Ubangiji subhanahu wataala yake son su, sai ga ba su suka fi morewa a duniya ba, saboda duniya ba wata aba ce a wurin Allah subhanahu wataala, ba ta da ƙimar da za a ce wai in baka same ta ba ka rasa, ba ta da wannan ƙima a gurin Allah subhanahu wataala. Lahira ita ce tabbas, ita ce dindindin, za a rayuwa ba ƙarewa ba kaza, mutuwan ma sai an ɗauko ta an yanka ta an gaya muku cewa daga yau ba maganar mutuwa, an gama mutuwa, babu zazzaɓi, babu ciwon kai, ba kaza ba kaza da sauransu. Amma duniya ba duk abin da yake cikin ta na jin daɗi to yana haɗa da azaba. Duk wani abu da yake a duniya in ka yi shi za ka ji daɗi to yana cutarwa, ko ba haka ba ne? Yana cutarwa sosai. Duk abin da za ka ɗauka ka ɗauka. Da mutum zai ce kullum iya naman kaza zai rinka ci three times, sau uku, ya ci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare, ya kawo nono, madara da kaza ya sha, yi wata 6, shekara ɗaya yana yi, sai ka ji an ce ba shi da lafiya, ya samu matsala, kitse ya masa yawa, kaza ya masa kaza, kaza ya masa kaza. Kuma shi ne jin daɗin duniya. Na fata an gane. Da a ce zai ce iya ganye zai ci ko iya kaza zai ci, shi ma shekara ɗaya biyu sai ka ji ana ba shi da lafiya, ba shi da kaza a jikinsa, ba shi da waye, ya samu matsala da sauransu. Sai kullum zai kunna AC 24 hours a cikin ta a kaza, sai ga yana kumbura, sai ga kaza, sai a ce ciwon sanyi ya kama shi, kaza ya yi kaza da sauransu. Mutum ya gina katon gida, sai kuma gobara ta sauko sai ta shige shi a cikin gidan. Ya sai zindimemiyar mota, sai a kawo shi, wani ya tuko motar, shi kuma an ɗoro shi a makara, an ce ai yayi accident, motar ta kashe. Na fata an gane wannan. Mutum ya sha ruwan sanyi, sai ga yana ta sha, ƙarshe sai ka ji ana cewa ai ya samu matsala saboda yawan shan ruwan sanyi ya sa wani kaza ya dame shi kaza ka. Daga ashe kenan duk wani abu na jin daɗin duniya sai dai kai ta'amuli da shi daidai gwargwado, amma in ka cika zai zama maka azaba a ƙarshe. Amma lahira, aljanna ba ba wani. Kowane mutum in zai shiga aljanna sai an dawo da shi asalin halitta. Asalin halitta kuma ta Annabi Adam alaihi salam, tsawonsa kamu 60 ne. Haka kamu 60 shine tsawon Annabi Adam, shine asalin halitta. Dama kiyama tana tahowa ana raguwa, kiyama tana tahowa ana raguwa. Walala yanzu mutanen farko suka zo ba mu huce su ɗauke mu su yi bulala da mu ba sosai, da hannu zai rinka ɗaukar ko ya sa a aljihu ko ya tafi a kaza ko kaza da sauransu, yana ɗaukar ta ya halitta ce.
Wala Allah ya ɗauke ka ma zai ruka tutu ya kala kan da hankali, to shi ma kan da shi ma yana da kai da kai ya gama ya ajiye kai ce to kai ma tafi an gama. Ina fata an gane. To kowa in zai shiga aljanna sai ya koma waccan asalin halitta, asalin halitta ta Annabi Adam. Saboda in a haka zaka shiga aljanna, me zaka ci? Ba abin da zaka samu, ba abin da zaka ci. Sannan shi daɗin aljanna la maqtu'atin wala mamnu'a, baya ƙarewa kuma ba a hana. Haka yake, ba zai ƙare ba, sannan ba wanda zai hana ka. Duk abin da kake buƙata sai an kawo maka. Fiha ma tashtahi al-anfus, duk abin da rai yake so sai an kawo masa, ko me shi. In dai zuciyarka ta ji tana so, kawai sai dai ga an ajiye maka shi a gaba. Haka aljanna take. Sannan 'ya'yan itatuwan za ka ce kuɗufuha daniya, 'ya'yan itatuwan a kusa, kana kwance ma sai ka tsinka ka sha, ba wani wahala, ba wani kaza da sauransu. Amma duniya ba dole sai ka sha wahala, kana yi ma kana tattalawa kan ya kare, kan kaza kan kaza. Amma can kayan da za ka yi ba kaza ba waye da sauransu. Na fata gane. Wannan shine ya jawo Annabi Ibrahim ya wannan addu'a yake cewa man kafara, sai Ubangiji subhanahu wataala kuma ya gaya masa, a ai a nan wanda ya kafirta ma za mu dan jiyar da shi daɗi kaɗan, amma dai bayan jin wannan daɗin to lallai za a cire shi, za a ɗauke shi zuwa ga ainihin azabar Allah. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da Annabi Ibrahim da ainihin Annabi Isma'il suka sanya asasi na ginin Ka'aba, suna yin aikin suna cewa rabbana taqabbal minna, ya Ubangiji ka karɓa mana, innaka antas samiul alim, hakika kai mai ji ne mai gani ne. Wannan kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa cewa asali na ginin Ka'aba kenan wanda Annabi Ibrahim suka gina da ɗansa Annabi Ismail. Asalin wanda suka gina Ka'aba su ne mala'iku, saboda Ubangiji ya faɗa mana inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakka. Farkon ɗakin da aka fara ginawa a duniya shine wancan wanda yake Makka. Kenan an gina shi tun kafin kowa ya zo duniya, tun kafin kowa ya san ma akwai duniya. To nan Ubangiji ya sa mala'iku suka gina gurbin Ka'aba. Na fata an gane. To wannan ɗakin bayan mala'iku sun gina shi, tafiya ta yi tafiya ya rushe, ya zama kawai saura alamar wurin. Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda aka sani, yana da matarsa wacce ake cewa da ita Sara, ita ce na Sara. Lokacin da suke zaune da matarsa sai zama bata samu haihuwa ba. Na fata gani. Daga baya sai ya samu Hajara, wacce ita Hajara baiwa ce. Sai Annabi Ibrahim ya same ta, ta zama masa sadaka. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa Hajara haihuwa. Sai ita Hajara ta haifi Ismail. Na fata gane. Wanda ita ma daga baya Saratu ta haifi Annabi Ishaq. Na fata gane. Sai Ubangiji ya yi masa umarni cewa da wannan matar tasa Hajara da wannan ɗan nasa Ismail ya ɗauke su ya kai su can.